Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 13 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk wani wanda kuke tunanin zai saka baki a lamarin ya sa, amma abu ya ci tura. Domin kuwa ya ƙi ya ce za mu auri juna. A lokacin ji nake gara mutuwata da rayuwata ta Anta Hamida da ya Ibrahim sun yi iyayen su, abu ya ci tura. Anta Hamida kam ta taya ni kukan rashin masoyi. Kuma kullum muka yi waya ko idan ta zo gida sai mun yi kuka. Mama ta sa aka yi min rubutun haƙuri da dangana, kullum sai ta saka ni a gaba. Ina kuka zan sha. Alhamdulillah, zuciyata ta fara lafa daga zafin da take yi. Sai dai fa sanya Abbas daidai da rana ɗaya bai ragu a zuciyata ba. Ƙawaye na kullum suka zo gidanmu sai dai in taya musu kuka. Wata rana su ta lallashi na da faɗa mai in yadda da kaddara, kila dama ba rabon aure a tsakaninmu. Akwai soyayyar da da yawa ba a yin aure, haka take wucewa, kuma ba kowace mace ce ke auren saurayinta na farko ba. Wata ma sai saurayin ƙarshe za ta aura, kowa da yanda Allah ya tsara mishi rayuwa. Haka za su yi min nasiha, wata rana kuma tausayi na ya saka su kuka su ma. Gabaki ɗaya na sakankance cewa ya Abbas zan aura, shi yasa nake ta wahala a yanzu da na rasa shi. Ni ɗin mabociyar karatu ce da kuma karatun littattafan soyayya. Ina jin yadda wasu marubutan suke saka matsananciyar soyayya sannan a kai ga yin aure. Ni ma na zaci haka soyayya ta da ya Abbas za ta kasance. Ashe ba haka abin yake ba. Tun lokacin da magana ta faso a unguwa cewar an fasa auren mu, shikenan na shiga uku da samari. Kowane banza ya fito sai ya ce yana so na, duk kuwa babu mai gigin haka, saboda ya Abbas ya kankane komai. Bana kula kowa, duk wanda ya zo bana fita. Tun mama na goyuwa da bayana har ta zo tana mun faɗa akan lalle fa dole na hakura, kuma dole na yi aure tunda ba zan auri kaina ba. Idan ta tilasta min na fita, haka zan je na girka wa saurayin kuka mai tada hankali. Da suka ga haka tilas suka daina zuwa. Ya Abbas kuwa rabon da na gan shi tun ranar da na je asibiti duba shi, saboda Abba ya hana ni fita ko ina. Hatta makaranta ba kullum nake zuwa ba, dalilin lafiya ta yi min karanci. Yau da lafiya gobe babu. Mamin ya Abbas kam ta yi matuƙar fushi da yayin da Abba ya ki sakowa kan lamarin. Har ta kai ta yi furucin ko Abba ya sako to ita kuma ba za ta yarda a yi auren ba, saboda yadda ta ringa tura danginta dan a shawo kan Abba, amma Abba ya dinga watsa sa kwandon shara. Wannan abu ya tsaya mata a rai, ta kullace Abba mai girma kuwa. Har ta zancen transfer da ta sa aka yi wa ya Abbas da gyar ta yadda sai da ta ga ɗanta na shirin mutuwa. Dan ranar rufe ido ce ta dinga bala'i akan ita fa ta gaji gaskiya. Ta fara tsanata a ranta, idan ba zai hakura ba za ta gudu inda ba zai taɓa sani inda take ba. Ai kuwa ya Abbas na jin haka ya fara wani irin tari. Cikin tashin hankali sai ga aman jini. Ranar a asibiti suka kwana yana ta suma. Bata yi zaton zai rayu ba, likita ya mata fada akan a daina bata mishi rai idan har ana son ganin ci gaban rayuwarsa. Haka suka yi ta fama har ya samu sauƙi. Wani malami abokin kawu Sani shi ya dinga yi wa ya Abbas rubutu, wanda aka mai da shi kamar jinjiri, haka mami take sa shi a gaba. Yana kuka yana komai, shi ma yake karɓa yana sha. Abbanmu ne ya fito daga masallacin unguwarmu, bayan sa Kamal ne ke biye da shi, wato Abban Hisham. Bayan sun idar da sallar isha'i kenan. Magana Abba yake masa akan ciwon kafar Hajiya. Bayan sun gama magana, Kamal sun koyar da kai alamu akwai magana a bakinsa. Abba ya kula da hakan, shi yasa ya ce masa lafiya kuwa Kamal, kamar akwai magana a bakinka. Cikin matuƙar kaskantar da kai Kamal ya fara magana kansa a sunkuye kamar mai neman gafara a wajen Abba. Abba, akan maganar Aisha da Abbas ne, dan Allah Abba ka yi haƙuri. Ka bar su su auri juna. Safa tana son Abbas, shi ma yana son ta, sun yi kuskure Abba. Amma a yafe musu dan Allah. Rannan na shiga gaida mama ta gaya min duk abin da ya faru. Na ga Aisha duk ta rame dalilin haka. Dan Allah Abba ka yi haƙuri ka ji. Kamal ya karasa maganar tare da daga hannayensa alamar roƙon Abba. Abba ya shiru bai ce komai ba wucewar mintuna. Sai can ya dubi Kamal ya ce Kamal, na ji maganar ka. Tabbas kai yaro ne amma kuma mai halin manya. Na san zaka fuskance ni idan ka ji abin da zan faɗa maka. Wallahi Kamal ba zan yi aura wa Safa Abbas ba.
Haka nan na ji a raina kullum ƙara tsanan alaƙar su nake yi. Ka yi haƙuri ka roƙi alfarma, ka roƙi alfarma amma na kasa yi maka. In dai wannan ne ba zan iya ba, ka roƙi wata alfarma amma ba wannan ba. Kamal ne ya ɗago kansa ya kalli Abba da idanuwansu masu tsananin kyawu. Ya kuma dukar da kansa kasa a cikin rawan murya ya ce, shikenan ba komai Abba, na fahimta, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi a gare su. Amma Abba, idan ba damuwa kuma babu wata matsala, to ina son ka bani auren Safa. Abba ne ya kurawa Kamal ido cikin mamakin jin maganarsa. Sannan a hankali Abba ya ce, dama kana son ta ne Kamal? Ina son ta Abba, ba tun yau nake son ta ba. Tun tana yarinya ganin alakar ta da Abbas ya hana ni furtawa tare da bayyana da kaina gare ta. Saboda na san ko a cikin addini babu kyau neman aure cikin neman aure. Kamar ya karasa maganar muryarsa na rawa. Abba ya ji ƙaunar Kamal ta nuku a ransa, yana son shi, amma saboda abin dokar Allah ya haƙura da bayyanawa. Lallai Kamal ya cika mai hankali da sanin ya kamata. Cikin karsashi Abba ya riƙo hannun Kamal da murmushi a kan fuskarsa ya ce, idan har da gaske kake kana son Safa, to ina yi maka albishir da cewa ni Alhaji Abdullahi mahaifin Safa na baka aurenta Kamal. A wannan dare bayan Abba ya ci abinci ya shigo gida, sai ya sa mama ta kirawo ni. Na shiga da sallama cikin falonsa. A zaune a kujera yana kallon tashar Saudiya ya amsa min tare da rage bolum. Na sami gefen sa sanye na zauna a ƙasa, kai na sunkuye na ce, Abba gani, mama ta ce kana kira na. Abba ya dube ni ya kare min kallo, sai ya ga kamar ba ni ba, na yi wata irin rama mara misali, kamar a bushe ni na faɗi, duk na zama wata shiru-shiru kamar ba ni ba. Sai lokacin ya ji tausayi na tsarga masa hankali ya kalli mama da ke gefe a zaune. Ta zuba tagumi tana sauraron jin yau kuma da me ya zo. Sannan ya juyo kuma kallo na, kai na sunku ya fara magana cikin sauƙaƙa murya. Mama na, abin da ya sa na ce mamanku ta kirawo min ke, ina son mu yi magana ne ni da ke. Ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni. Wata tambaya nake so ne miki da nake buƙatar amsar tambayar daga gare ki. Tambayar kuma ba kowace bace illa ina son ki faɗa min ni waye a gare ki, ma'ana wane matsayi nake da shi a wajen ki. Tambayar da Abba yayi ta bani mamaki, amma haka na daure cikin sanyin murya na ce, Abba mahaifina ne kai. Alhamdulillah Abba ya furta hakan yana gyaɗa kai, sannan ya ci gaba da magana. Tunda har da bakin kika ce mini ni mahaifinki ne, kin san ko mahaifi ba zai so ya ga yarsa a cikin damuwa ko cutarwa ba ko? Safa, na san cewa ke da mutane da yawa kallon azzalumi kuke mun. Kuna ganin na zama mai raba masoya, ina cutar da ku. Wallahi wallahi Safa ba haka ba ne. Sanadin hoto da kuka yi kuna ganin kamar shine ya saka ni kafewa akan magana ta ko? To ki sani a yau cewar ba shi ba ne. Na san dai shine sila, amma babban jigon shine tunda hoton da kuka yi ya bayyana nake istikara akan lamarin ki ke da Abbas. Wallahi ban taba ganin gaskiya lamarin ba. Ba ni kaɗai ba, hatta malamai na sa su min istikara, amma duk bakin mu ya zo ɗaya wajen faɗin aurenki da Abbas babu alkhairi a cikinsa. Safa, ina son ki sani ban taɓa hakin Abbas ba, domin kuwa ɗan amini na ne, kuma na san Abbas yaro ne mai hankali da nutsuwa. Amma tabbas ɗaukan ki da ya kuka je kuka yi hoto abin ya bata min rai matuƙa, musamman da hoton ya kasance a mummunan yanayi. Ba zan ɓoye miki ba, girman sa kashi 50% ya zube a idanuwana, amma duk da hakan na yafe masa, sai dai ba zan iya bashi auren ki ba saboda ba ku dace ba. Ina so daga yau ki je ki fara addu'a da istikara akan lamarin ki ma. Na tabbatar za ki ga abin da nake faɗa miki. So da yawa abin da kake so baya zama alkhairi a gare ka. Kawai kai dai bawa ka nemi zaɓin Allah, ba wai son zuciyarka ba. A lokacin da muka je Saudiya, idan baki manta ba, da bakin ki ke tambaya ta ina ne guri mafi kusanci da Allah wanda idan kika yarda Allah zai amsa miki. A lokacin na faɗa miki cewa ga inda zaki je ki addu'a, shine gurin da Allah baya juyar da addu'a bayi. Kin je gurin kuma ina bayan ki a lokacin da kike addu'a, Allah ya baki miji na gari. Ke baki san cewa a fili kike addu'a ba. To Safa, ina cikin shaida miki Allah ya kawo miki zaɓin sa, kuma ina fatan zaki karɓe shi hannu biyu cikin karamci. A wannan gabar nake son shaida miki cewa na bawa Kamal aurenki. A gigice na dago ido ina kallon Abba, zuciyata kamar ta faɗo daga kirjina. Tsabar bugawar da take yi.
Dama tun da ya fara magana kuka kawai nake yi. Shikenan dai ta tabbata na rasa ya Abbas. Wayyo Allah na, wayyo rayuwata, wayyo Abbas ɗina. Zuciyata a kuntace take matuƙa. A take kuma take kashe, na ji duk duniya na zama mara rabo. Na ji ina ma ba a haife ni na zo duniya ba balle na riski wannan ranar. A lokacin ji nake ko kuturu ko makaho ko nakasashe abu ya bani zan karɓa, tunda rayuwata ba ta da amfani. Zan je na ƙarasa rayuwa cikin kunci wanda har na koma ga mahalicci na na san tabbas an raba ni da farin cikin zuciyata. Allah sarki ya Abbas, ko ya rayuwarsa za ta kasance? Ni kuma haka Allah ya ɗora min ta kaddara, ga rashin masoyina ga kuma auren mai mata. Magana gaskiya ni mace ce mai kishi, bana son zama da kishiya ko kaɗan. Amma Allah ya kaddara min zan zauna da ita. Duk da dai shi kansa Kamal ɗin bai ɗaɗa ni da ƙasa ba, har kuma yanzu da nake gaban Abba ina kokan jin kalamansa ban fitar da ran zan aure ya Abbas ba. Ni ba idan ba gani ne an ɗaura aurena da wani ba, ba zan iya cire Abbas daga zuciyata ba. Ina nan sunkuye gaban Abba. Na yi kuka kamar hawaye na za su kare. Ita kanta mama da ya gefe zaune sai da ta share hawayen tausayina. A ranta tana jajanta yadda kaddara ta ta zo min. Ta rabuwa da masoyi da kuma auren mai mata. Matar ma wadda duniya ta shaida ba ta da kirki. Shi kansa Kamal ɗin zaman haƙuri kawai yake da ita dalilin mahaifiyarsa saboda 'yar gaban goshinta ce. Har kuka na ya fara raguwa, Abba bai ce min kala ba. Sai da ya ga kukan ya lafa sannan na ji muryarsa a raunane ya kira sunana. Safa. A hankali na ɗago kaina na kalle shi, fuskata ta yi jajir tsabar kukan da na sha. Abin mamaki da ruɗu sai na ga Abba yana hawaye. Zuciyata ce ta buga da ƙarfi, ƙirji na fara dukan uku uku. Na shiga uku ne Aisha. Yawa dalili na mahaifina yana kuka. Abba ne ya fara magana a sanye, ki yi haƙuri, na san a yan kwanakin nan da suka shuɗe na kuntata miki. Ba na yakan da wata manufa ne, na yi ne domin ki cire Abbas daga zuciyarki. Amma na ga har yanzu ina da sauran aiki a gabana. Na haka Safa ina roƙon ki dan Allah ki bi magana ta. Na san ke mai jin magana ce, kuma na san za ki taya ni na samu na aurar da ke lafiya. Na kai ki ɗakin mijinki lafiya kamar yadda na aurar da 'yar uwarki Hamida. Kar ki ga kamar bana son ki ne shi yasa na aikata miki hakan. Wallahi Safa kaf cikin yara na babu kamar ki a zuciyata. Ban so na faɗa miki ba dan dai ya zama dole ne ki sani tunda abin nan ya faru. Ya riga ya faru, kuma wallahi tunda ya faru bana cikakken bacci. Da tunanin ki a raina nake kwana nake tashi, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, na san na bata miki rai Safa. Hankali na yayi matuƙar tashi da kalaman Abba da kukan da yake yi. Yau ni mahaifina yake yi wa kuka yana magiya akan na yi mishi biyayya. Ni kuwa wace irin tabewa nake so na yi akan hakan? Karfa na je na haɗu da fushin Allah. Da rarrafe na matso gaban Abbana na kama kafarsa na kankame na kwantar da kaina kan kafarsa ina wani irin kuka mai tayar da hankalin mai sauraro. Cikin shekar kuka na fara magana. Abba na haƙura, na haƙura da auren ya Abbas tunda baka so Abba. Wallahi da gaske na haƙura da ya Abbas tunda baka son auren. Ko mahaukaci ka bani zan aure shi Abba. Ko dan ka tabbatar ni mai biyayya ce a gare ka Abba na. Abba ina son yaya Abbas amma na haƙura da shi. Ka yi haƙuri, bata makaran da muka yi kuskure ne Abba, mun tuba, don Allah ka yafewa. Ka yafewa ya Abbas da mamunsa. Abba na tsautsayi ne ya afka mana da bakar kaddala, don Allah ka yi haƙuri. Hankali Abba ya dago ni yana share min hawayen idanuwansa a kaina yana min kallon ƙauna ya ce, na gode Safa, na gode yata, Allah ya miki albarka ya baki ladan biyayyar da kika yi min. Wallahi ina alfahari da ke, ki je ki ci gaba da haƙuri da biyayya. Allah yana tare da ke. A wannan lokacin Abu ya sallame na koma ɗaki na, da kyar na kai kaina ɗaki saboda juwa da ciwon kai da ƙirji na da ke damuna. A wannan daren kan ban yi bacci ba saboda tsananin tashin hankalin da nake ciki. Yana daga cikin bakaken dararen da ba zan manta da su a tarihin rayuwata ba. Daren ranar mama ma bata zo ta rarrashe ni ba saboda kalaman bakinta sun kare, ba ta da wani abin da za ta ce mini. Ga kalma Abba da ya faɗa min ta ƙarshe kafin ya sallame ni ta tsaya min a zuciyata, domin kuwa har zan tafi ya ambaci sunana. Dan waiwayo cikin hawaye ya dube ni, sai na ji ya ce mun, Safa, idan har kina kalubalanta ta ko zargina akan na zalunce ki na hana ki auren wanda kike so, to ina son ki je ki ta addu'a.
Idan har Abbas alkhairi ne a gare ki, to Allah ya kashe miki ne ki huta, domin kuwa ki auri zaɓin ranki. Wannan magana ta abbana da ita na kwana a raina. Na mata fassara iri-iri babu adadi. Har bacci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.